To a yanzu haka dai tuni ayyuka suna ci gaba da kankama na gina katafariyar hanyar nan wacce ta taso tun daga tarayyar Najeriya har zuwa cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, tuni dai ayyuka suna ci gaba da kankama na gina katafariyar hanyar nan ta jirgin ƙasa wacce ta taso tun daga jihar Kano da ke tarayyar Najeriya har zuwa cikin nan a jihar Maradi wacce ke cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, ita dai wannan katafariyar hanya hanya ce wacce aka faro gininta tun a shekarar da ta gabata bayan da hukumomin ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya suka amince a domin fara gina wannan hanya, wanda kuma aka aza tubalinta a shekarar da ta gabata, wanda a yanzu haka ma dai tuni ayyuka suna ci gaba da kama na gina ita wannan katafariyar hanya wacce ta haɗa ƙasashen guda biyu. Tuni dai wannan katafariyar hanya za a iya cewa ta fara ɗaukar hankalin al'ummomin ƙasashen guda biyu, wanda ake ganin akwai kusanci sosai a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ya haɗa da kusanci na kasuwanci da kuma kusanci na auratayya, wanda ake ganin duk ya game ƙasashen guda biyu. Tuni dai al'ummomin ƙasashen guda biyu, musamman wanda suke kan iyakokin ƙasashen, suke ci gaba da san barka da wannan yunkuri da su hukumomin wannan ƙasashe guda biyu na Nijar da Najeriya suka yi na gina wannan katafariyar hanya ta jirgin ƙasa wacce za ta haɗa wannan ƙasashe guda biyu, wanda kuma ake ganin za su taimakawa wannan ƙasashen guda biyu musamman ta fuskar tattalin arziki, wanda ake ganin a haɗa wannan hanya zai taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci, wanda kuma bunƙasar harkokin kasuwanci ake ganin zai taimakawa tattalin arzikin na ƙasashen guda biyu. To wannan hanya dai ta taso ne daga jihar Kano, kuma jihar Kano ita ce cibiyar kasuwanci ta arewacin Najeriya, wanda yake kuma sanin kowa ne cewa a nan Nijar ma ko shakka babu jihar Maradi ita ce cibiyar kasuwanci na cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma ake ganin to ai haɗa wannan ƙasashe guda biyu tare kuma da haɗa waɗannan jihohi guda biyu ko shakka babu zai taimaka wa 'yan kasuwa na cikin wannan ƙasa ta Nijar domin su samu sauƙi na sufurin kayayyaki daga tarayyar Najeriya. Haka kuma zai taimaka ƙananan 'yan kasuwa na Najeriya domin su samu sauƙin sufuri na hada-hadar kasuwanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a yanzu haka dai ko shakka babu tuni wannan gini na wannan katafariyar hanya ta titin jirgin ƙasa take ci gaba da kankama, kuma ko shakka babu wannan gini da aka aza gini ne wanda zai laƙume maƙudan kuɗaɗe. To amma dai duk da haka hukumomin sun ƙudiri aniyar a gina wannan katafariyar hanya wacce aka fara ta tun shekarar ta gabata, kuma ake fatan a kammala wannan hanya nan da wani lokaci. Wanda a yanzu haka dai kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, tuni wannan gini yake ci gaba da kankama kuma ake ci gaba da ginawa, wanda ake ganin matini ya fara ɗaukar hankulan wasu al'ummomi na ƙasashen guda biyu, wanda ake ganin zai taimaka wa ƙasashen, zai kuma taɓaka tattalin arziki na ƙasashen guda biyu.